To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa da 'yan dambe tsofaffi wanda suka shuɗe da masu lokaci da ma wanda suke tasowa. Kai wannan shiri ma yakan taɓo 'yan kallo ko makaɗa ko ma masu gidajen damben. Kamar kullum dai, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2024, ga mu mun sake lalubo tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo, duk da cewa ce da a daina ce masa tsohon sarkin dambe. Idan masu kallo sun bibiye mu a tashoshinmu na yanar gizo, YouTube, Facebook da kuma Instagram, har da ma TikTok, jiya kun ga Sarki Garkuwan Cindo ya fafata dambe na naira 200,000 tsakaninsa da Sakwara Shagon Habu, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Shi tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa shi ne fafata dambe da Sakwara Shagon Habu na ɓangaren Jamus, dambe na naira 200,000 a nan jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Inda a turmi na farko Allah ya bawa sarkin dambe Garkuwan Cindo nasara, ya sheƙe wato Sakwara Shagon Habu. To masu kallo, idan kuka biyo mu a wannan shiri, za mu ji wani sirri tsohon sarkin dambe amfani da shi wajen sheƙe Sakwara Shagon Habu. Dan damu a wannan dambe an yi tantama, wannan ya ce ya yi wa Garkuwan shi Sakwara Shagon Habu ya ce ya yi wa Sakwara, ya yi wa tsohon sarkin dambe Garkuwan da kisa biyu. Shi kuma tsohon sarki ya ce Sakwara bai taɓa buge shi ba. Shi kuma tsohon sarki ya ce ya buge Sakwara sau biyu, amma Sakwara ya yarda cewa lallai tsohon sarki Garkuwan da ya buge shi sau biyu. To amma shi ma ya ce ya taɓa buge sarki Garkuwan Cindo. To kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, sarki, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Sarki, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, ka san shiri ne wanda yake cike da ƙalubale, kuma ka san shiri ne wanda za mu iya cewa za mu tattauna abubuwa da yawa. To kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, akwai saƙo waɗanda masoyanka suka aiko maka da shi ɗaya bayan ɗaya. Akwai masoyinka wanda ake kira Nafi'u na Kusada, ɗan jihar Katsina, ya ce ya aiko maka da kuɗi naira 2,000, ya ce ya ji daɗin kisan da kai. Nafi'u na Kusada.
Kusada.
Ka san Kusada jihar Katsina ce ai. To shine aiko maka da kuɗi naira 2,000, ya ce a baka saboda bajintar da kai jiya na bugewa wanda ya cika maka baki, ya ce zai maka duka ɗaya.
To godiya nake.
To Nafi'u na Kusa daga saƙon nan ya isa wajen sarki Garkuwan.
Haji Nafi'u, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, na gode kure, na gode sosai, Allah ya ƙara zumunci.
Sarki Garkuwan Cindo, sai wanda ake kira Umar Muhammad Riskuwa Kaliyal, ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi.
Umar.
Umar Muhammad Riskuwal.
Umar Muhammad
Riskuwa ba Kaliyal.
Kaliyal.
Eh, ina ga can yankin ku ne jihar Kebbi. Ƙaramar hukumar Bagudu ne.
Ƙaramar hukumar Bagudu.
Eh, ta jihar Kebbi ba. Shi kuma ya aiko maka da kuɗi naira 4,000.
4,000. Na gode sosai Haji Umar, Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Ya ce a baka. Umar Muhammad Riskuwa Kaliyal, ƙaramar hukumar Bagudu, jihar Kebbi.
Na gode.
Shi ne aiko maka da wannan kuɗi naira 4,000, shi kuma Nafi'u na Kusa da shi kuma naira 2,000.
To na gode sosai.
To duka sai ka yi jimilla kai musu godiya.
Godiya nake. Na gode sosai Haji Nafi'u. Na gode ƙwarai.
Da shi Umar.
Haji Umar.
Umar Muhammad ba.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ina gaida mutane kowa da kowa, jama'ar Najeriya ko in ce jama'ar duniya gaba ɗaya. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Ina gaida kowa, ina ma kowa fata alkhairi, Allah ya samu gama lafiya.
Sarki, bayan amsar wannan saƙo, ka san bajinta ce ta sa aka tura maka wannan saƙo. Da baka bajinta, ba wanda zai aiko maka da kuɗinsa da ya je gumi ya nema. In dai baka burge ɗan kallo, ɗan kallo ba zai baka ba. Shi ɗan kallo yana son
Ai dama haka ne ai. Shi wasa ai dama haka yake.
Yawwa.
Ko
Ɗan kallo yana son mugunta, wato ya ga ka buge a lokaci guda, abinda ɗan kallo yake so kenan.
Ko wanda baka kusa da shi.
Ko wanda baka kusa da shi zaka ga
In dai kai mishi abin da ran shi ya daɗi.
Yawwa, zaka Zaka ga ya aiko maka da saƙo irin abin da kake so abin da shi ɗan kallo kullum burinsa ka burge shi.
Da yardan Allah.
Idan ka burge shi kullum, to a kullum a cikin farin ciki ya aiko maka da saƙo yake.
Gaskiya ne sosai insha Allah.
To masu aiko da wannan saƙo, Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyoyinku albarka.
To kuma Alhaji Sani.
Ya wuri.
Alhaji Sani.
Mai Royal.
Mai Royal.
Ya wuri.
Mai gida ga sarkin dambe.
Wanda ya aiko maka da naira 15,000 ɗazu.
Mai gida ga sarkin dambe, mai gida ga Cindo ɗan Goro Maɗa. Godiya nake, Alhaji. Allah ya ƙara zumunci, na gode sosai mai gida.
Alhaji Sani Mai Royal, na ce maka fa yaronka wallahi bai ji. Ka dinga ja masa kunne, kana da nan wayansa, ka dinga kira shi kana ja masa kunne.
Alhaji Allah, godiya nake mai gida.
Mu muna godiya, Alhaji.
In Allah da yardan Allah, duk wannan yaran da suke tasowa yanzu, da yardan Allah.
Kana nufin Sarki bai zai mutu ba har yanzu ne?
A to, ai to yin Allah na yi.
Sarki fa yayi zamani ina wai zai. Ai ya kamata sarki ya dan yi kasa ya bawa yara masu tasowa ko?
Ba ƙarya ba ne. A to, lokaci na zuwa da yardan Allah, amma kafin lokacin ya zo, wayannan yaran da suke kurin su yan tashe ne, to zan nuna musu har yanzu dai ko ba lokaci na ba ne, ni zan yi ƙoƙari dai in dan kwatanta na bazinta in Allah ya yarda.
Sarki. Sarkin ne. Sarki, jiya ka fafata dambe.
Don ni duk waɗannan yaran da suke tasowa yanzu ba wanda nake shakku wallahi a haɗa ni wasa da shi.
Allah.
Babu shi wallahi.
Akwai faɗan Ali.
Ko waye dan Ali?
Dan Ali
Kada Allah ka daina wannan maganar, Allah ka.
Akwai autan mamman fa.
Autan mamma ya riga ya mutu ai. Wannan yaron ya ma hankura ya bi maganar mai gidan shi da ya mishi alƙawarin mota, ya yi mishi ya bi maganar shi.
To ina Ramadan? Ina Ramadan?
Ta ai Ramadan duk sun riga A ƙarya ce.
Ka san an ce wai shine an ce shine dodon ku na gurmada.
Ai kada Allah ka bi wannan maganar. Shi Ramadan an riga an ga bayan shi ai. Shi wannan dama ai irin wannan yaran duk ba su lasta ai. Wallahi duk irin waɗannan yaran ba su lasta.
Me yasa kace ba sa lasting?
In saboda yaro bai kai ba, bai kashin shi bai kosa bai ce ya hau manya. Ni ka gani nan ban taɓa hawan damban zara ba.
Zara ba.
Duk waɗannan da kake gani ina dambe da su, su Ebola, su Ale Kanan Bello, su waye da waye. Ake ganin kamar manya ne gare ni. Ko ɗaya ni ba wanda ya girme ni a harkar dambe tsakanin da su. Ni na ma girme su shiga harkar dambe. Ni ba zara na hau na yi dambe da su ba.
Kai lokacin da kana so ka hau zara ba?
Ko ɗaya ni wallahi ban hau. To in na hau zara, ai waɗannan yaran da mun ka taso da su da yake damben zara suke hawa, kaga yanzu ko labarin su ba ai. Ai shi dambe ka bi abinka a hankali a hankali.
Sarki. Sarki, dan jira ni kafin mu tsunduma cikin wannan shiri. Jiya ka fafata dambe da Sakwara Shagon Habu. Kuma damben ka da ka fafata da jiya da Sakwara Shagon Habu, dukan ku kun yi alwashi cewa wannan ya ce shi zai buge wannan, wannan ya ce shi zai buge wannan.
Ni sakwara.
Kuma dakata mana sarki, dan sauka. Sai kuma aka ga a durmin farko Allah ya baka nasara ka tsince Sakwara Shagon Habu.
Ni sakwara Bai in min wallahi.
Ni da cewa dai ya ce wai zami waye. Ya ce zami waye.
Bai in min.
Saboda me kace bai in Amma an ga kayi rawa lokacin da ya sarfafe ka.
Da wannan. Ah, ko ɗaya. Wallahi ko ɗaya. Ni dambe na da sakwara na cewa bai in min, dambe na da nashi ba ɗaya ba ne.
To ya da
Ba kalan naushin mu ɗaya da shi ba.
Ai an ga ba dukansa, wai ba dukansa kai bai faɗi.
Na cewa ba kalan naushin mu ɗaya da shi ba.
Amma dukansa kai ya faɗi ko ba duka ba ne?
To wannan sai ka tambaye shi in ba naushin.
An ce zami waye, an ce an ga ya zame ne ya faɗi. A'a, kai da kai ni da ni da dan bayan fili ne.
To in ma zamewa ne in ma menene?
Ai ni dan bayan fili ne ai ni.
A to kai da ka ɗauka ba ganin abin da ya faru.
Kai zaka faɗa. Kai zaka faɗa duka ne ko ba duka ba ne?
A to shi in dai ba duka ya sa shi ya faɗi ba, ka je ka tambaye shi.
Duka ne?
In ya ce in ya Eh, an ga
A wai an ga hannu ya sa ya faɗi. An ga hannu ya sa ya faɗi. Hannu ya dafa, an ga ya zame ne sai ya dafa hannunsa.
Ta zo mishi da sauƙi ai.
Ko?
Don duk kisan da nake mishi ba wanda yake tada kanshi. Ai jiya ya dai ci bilis kawai.
Sarki, sarki,
Shi jiya gaba gaba ta kai shi ai.
sarki, sarki.
Wannan faɗuwar da ya yi. Eh.
Wai damun wannan damban kafin ka zo ka da ƙwarin gwiwar cewa an ga lokacin da kake an ga lokacin da kake naɗa zare kaman babu karsassi a jikinka.
Eh. Ni wallahi bari in gaya ma. Haba. Ai ko ga lokacin da nake in dai na fito a harkar wasa har an ka kawo ga layina. An ka kawo ga layina zan buga wasa in dai ina ɗaura hannu, to ka kalle ni da kyau, zan canza yanayi ne ma in Allah ya yarda.
An ga wai da farko ka ɗaura hannun sai ka kwanci ka je ka ƙara.
Saboda ban ɗaure hannuna da kyau ba ne. Ban ɗaure hannuna da kyau ba saboda shi hannu in ka ɗaure ba daidai ba za ka ji yana ɗan takura ka. Yana ma ɗan zafi. To in na ɗaure hannuna da kyau da kyau, ko awa zan yi hannu na ɗaure ba abin da zan ji. Shi yasa jiya ɗin da ka ga na ɗaure hannu na ji wajen na yi min abin nan.
Zafi.
Yana ɗan takura ne, ban ɗaure shi da kyau ne shi yasa.
Sarki, akwai wani tambaya Da mutane suke, 'yan damben masu ma suna wannan tambayar.
Eh.
An ce wai sarki ne kawai yake ɗaura hannu a naɗin dambe. Sarki Garkuwan Cindo ne kawai yake wani kalan naɗa zare. A ga an je an yi turmi nawa hannun sarki bai kwanci ya kake naɗin zarenka?
A to, ai shi yasa na ce ma na ɗaure hannuna ne ba daidai ba. Na ɗaure shi ba inda nake ɗaure shi ba ne ai jiya ɗin da ka ga na kwance hannu. Don ban so ina cikin dambe in ga na ribe hannu, ana tsakan dambe in ga hannu ya kwance, ban so irin haka. Shi yasa nake ɗaure shi da kyau da kyau da yake hannu ba zai kwance ba. Ko irin wani kalan dambe ne ake ciki, ana cikin hayaniyan dambe, ban so lokacin dambe ya ɗauko zafi, ban son a ce wai a tsaya, a'a.
Yanzu damun a jiya damun a zuciyanka ka sa cewa za a yi za ka buge sakwara a
Ni wallahi sosai ma, ai ni sakwara kawai kana ji ba dai busa wani, ai duk dambe na da shi ba taɓa wuce turmi ɗaya ba.
Amma ina jin kaji Sarki kaji wai wai ko in ce kaji a bakinsa cewa ya ce ya taɓa buge ka sau biyu.
Duk dambe na da shi.
Kai shi kuma ya ce Kai kuma ka ce bai taɓa buge ka ba.
Wannan magana banza ce.
To me ina son in ji daga bakinka, me gaskiya wannan batu? Ya taɓa buge kan gaskiya tsakanin Allah ko kuma bai taɓa buge ka ba?
Ni na rantse da girman Allah, sakwara bai taɓa buge ni ba. Bai taɓa buge ni ba, kuma in ni ya taɓa buge ni, a wannan magana da muke da kai zaka aza online ne, duniya sai ta gani. To su waɗanda suke bibiyan wasanninmu su yi ƙoƙari su binciko, su shiga su binciko damben da sakwara ya buge ni, sai su turo maka.
Bai taɓa buge ka ba dai kenan.
Ni wallahi sakwara bai taɓa buge ni ba. Ni na ce ma duk wanda ya buge ni ai yan dambe a lissafe suke. Ko buge ni ne ba ɓace yake ba. Yau in mutum ya buge ni, wallahi duniya sai ta gani, kuma ko sai an ji labari ko ina.
Sarki, ka yi dambe kuma ka yi lokaci da wanda yake a gurma da gaba ɗaya. Dole in ana lissafa jarumai sai an ce Sarki Garkuwan Cindo. Kai ne kai riƙe sarautar dambe har sau biyu. Haka ne?
Ba ƙarya ba ne.
Kai ne ka ci mota ɗai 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 har guda biyar. Haka ne?
Gaskiya.
Na faɗa daidai ko na rage?
Ba ƙarya ba ne.
To gurmaɗa suna alfahari da kai. Wa kake buƙata ya gaje ka a gurmaɗa? Tunda lokaci baya tsayawa, dole lokacin ka wata zai tafi.
A to ga sunan sun taso da yawa.
Waye burinka ai wanda kake so ya gaje ka?
To ai suna da yawa.
Wanda kake ganin kwazansa. Ai dole kar ba wai magana san ko san rai ba ne, a'a, kar ka ga, a'a, dole zuciyanka tana tunanin za ta ce ni ina ganin wani a irin kwazansa shi ne nake ganin zai iya kwatanta irin ƙoƙari.
Matsalan duk yaran masu zafi ne ai. Duk yaran masu zafi ne, shi yasa ban iya bambance ɗaya.
Kaman wato da kaman lissafin kan guda biyu wanda kake ganin in ba wani wani zai gaje ka.
To kaga dai Bahagon Ali Kansila. Bahagon Zayanu. Manu. Autan FBI. Bahagon Ali Kawoji. Wannan yaron Bahagon Ali Kansila ƙarami.
Bahagon Ali Kansila ƙarami. Su kake ganin su gaje ka?
To ka gani duk yara ne masu zafi, kuma yara ne da suke tasowa yanzu kuma ana yi da su.
Sarki
duk inda sun ka tsaya. Duk inda sun ka tsaya in dai a gidan dambe ne dole sai an buƙace su.
Sarki, ka ambata Bahagon Zayyanu, ka ambata Bahagon Ali Kamsila, ka ambata Bahagon Ali Kaoje, ka ambata Manu, ka ambata Bahagon Ali Kamsila ƙarami. Haka ne? Sarki, ana ganin cewa Sarki Garkuwan Cindo ne kawai in ana damba da shi. Idan ya ga jini lokacin ƙarfinsa yake ƙara tashi.
To tun da na ga jini.
Amma su waɗannan da ka lissafa, kai da ka lissafa dukansu babu wanda za a ce in ya ga jini ƙarfinsa yake ƙara ƙaruwa.
gara ma a yi ta Eh to ai ka san yara ne. Ba mu san.
Amma me yasa sun sarki lokacin da sarki ya ga jini lokacin sarki yake jin cewa yanzu ne za a yi ta?
Eh mana, ai gara ma a yi ta ƙare tun da na ga jini. Abinda ba a sa gani ya zo. To ai gara ma in faɗuwa ne kawai in faɗi. Ni na ga jini a huska na, ai kawai shikenan. A yi ta kawai. Shi yasa kawai dan ina dambe na ga jini Ya feso a jikina, na shafa na ga jini, to yanzu ne za a yi wasa. A yi wasa kawai, buƙata na kenan.
Ko ka faɗi ko ya faɗi.
Wallahi. Don ni da na ga jini to kawai an tashi. To kai.
Wai ma dai sarki, wai ka kai shekara nawa? Ka kai shekara nawa kana dambe? Tun da ka fara dambe ka kai shekara nawa?
Na jima. Na jima gaskiya.
Ka kai shekara nawa? Za ka kai shekara 20 kana dambe? Ko sha?
Na ganin ne zan kai ko 18 ko 20 dai ko 18, don gaskiya.
Kai shekarunka na haihuwa, shekarunka nawa ne na haihuwa? Ka kai shekara nawa na haihuwa?
Ni? Gaskiya to ka san mu 'yan ƙauye ne. 'Yan ƙauye ne mu, kuma ni ba zan iya cewa ga in dai ba tambayawa na yi gida ba.
Ka san shekarunka.
Na ga ma ni kiran da ake yi min Garkuwa ba a harkar dambe an ka sami sunan ba. Ba a harkar dambe ba ne. Ni tun ban san meye dambe ba Garkuwa ake kirana da shi, da wannan sunan taso tun da gida. Ni kawai eh.
Wai Garkuwa, wai waye ma Cindo nan ne?
Cindo, Cindo, Cindo mana.
Cindo ɗan Gurmaɗa.
Cindo ɗan Gurmaɗa.
Ya aka ka haɗu da shi har ka zama garkuwansa?
Eh to garin mu suke zuwa. Ka sani suna an haihe ni Kebbi ne, amma Neja na tashi. To Neja da na tashi can garin da mun ka koma a Neja nan suke zuwa lokacin azumi in yayi. Nan suke zuwa, suna zuwa, ni kuma ina zuwa ina kallon su, saboda akwai wani bahago unguwar mu ɗaya da shi, bahagon makaɗa. Unguwar mu guda da shi. To duk in sun zo sai ya rinƙa ja na muna zuwa can ina kallon 'yan wasa. 'Yan dambe ga su nan, ga rayuwar da suke, ga rayuwar da suke. Har abin ya birge ni dai. Ni kuma wani shekara da sun ka ƙara zagayowa na ce to kawai ina son in nima a tafi da ni. Shikenan sun ka ce to yayi.
Sai ka bi su.
Eh, na bi su. Wani Jugudu, Jugudu shagon Cindo. Shi mun ka bi su da shi da Cindo da su Amadu Rikici. Duk dai ga su nan, su bahagon Rikici, su bahagon makaɗa, su Moli.
Amma sarki, lokacin da ka fara yawon dambe da ka zama garkuwan Cindo ɗin, na san a lokacin ka yi karo da mazaje ɓangare daban-daban, kudu da Jamus. Su aka fi shan wahalar dambe da su?
A'a.
Jamawa ko Kudawa?
Tun lokacin na taso to ina ƙarami. Ni ba wani wahalar dambe da na sha. Ni sai da ma na ɗan duniya ta ɗan abin nan ne. Don lokacin ni ko zo Lagos, in dai yaro matashi ne wallahi sai ya faɗi. Amma 12. Ko zo in dai yaro matashi ne sai ya faɗi. Su ɗan Aminu ɗan Shago, su ɗan Husaini, su ga su nan dai, su Sardaunan matasa, Sardaunan mahaukaci. Duk ga su nan, su ɗan Sama'ila, su Shago, su Sharif, Shagon Zimama. Duk ga su nan Birgit, muna can Lagos tare da su.
Amma Sarki, a ƙauye A ƙauye akwai damben ƙauye da ake cewa kafin ka fara fitowa bariki.
Duk yara matasa ne. Duk tasowar mu ɗaya da su.
Kai ka irin wannan damben na ƙauye?
Gaskiya a'a. Ni ban taɓa damben ƙauye ba.
Kai baka damben Baka taɓa damben ƙauye ba. Kai don an ce kuma gadarsa kai.
To ba na ji wani yaro yana cewa wai Gurmaɗa wai haye sun kai.
Eh, ya ce wai mahauta ne.
Wai su
Ku masunta ne, su ƴan mahauta su suka yi.
Wai mahauta sun zanga gari dambe. A ba.
Kai dan baga da Shi dan baga da kai.
Ai shi ma yaron yana faɗi ɗaya ne. Yana faɗi ɗaya ne. Ni dambe na gaji dambe cike da waje. Ni mu garinmu su garin su gari su ma ba su damben dare. To mu garinmu har damben dare, yankin mu har damben dare ana yi. Da dare za a kunna wuta.
A dinga casuwa.
Ba ma irin wannan wutan NEPA ba. Wutan icce za a kunna a ci gaba da yin wasa.
Garkuwa, muna cikin wannan shiri.
Eh.
A dambanka wane ne har yanzu ya buge ka baka rama ba?
Eh.
Tsakanin kudu da Jamus.
Wayanda sun ka buge ni ba rama ai duk sun nakasa ne ai.
Shi ne ce wane ne ai duniya ta so ta ji wane ne ya buge
Bahagon Balangada. Kaga shi kuma yanda abin da ya faru da shi. Kaga sai kuma wannan yaron Autan Mamma. To.
Su ne ka iska taɓa buge ka baka rama ba?
Eh.
A duniyar dambe gaba ɗaya.
Kaga yanayin da suke ciki.
Garkuwa.
Amma Autan Mamma an ce ya dawo dambe. To zai gane kuren shi.
Garkuwa, ana zargin ku ku Gurmaɗa. Dan zargi ne. Wai ana zargin ku ku Gurmaɗa. Wai duk wanda yake yawan buge ku sai kun nakasa shi.
A'a.
Da gaske ne haka ne?
Ni wallahi ban taɓa burin in nakasa wannan dambe ba. Ban taɓa ba wallahi. Wallahi kiyaye. Ban taɓa ba.
To haka za ga haka mutane yan kallo suke, wasu ɓangare in suke faɗa ce wai dan ba da Gurmaɗa kaza ka kuma kaji an ji mutum ya ce ai in ya je birnin Kebbi kaza kaza ai kaza kaza.
To ni ban da wannan rayuwa. In mutum ma ya kula da harkar wasa na, ni ban ma faye dambe birnin Kebbi ba. Ni in ka ga na yi dambe birnin Kebbi tilasta ne an kai.
Garkuwa. Garkuwa.
Amma ni ba ruwana da in yi dambe.
Yawanci an san yan dambe za ka ga wasu suna yawan faɗa. Za ga wani an buge shi za ga ya tara faɗa, amma ba a taɓa ganin garkuwancin da yana faɗa ba. Ya ka zama haka?
Abin da taso ne tun ina ƙarami, tun ina Lagos inda ma an kai zargin ana faɗa. To ban koyi faɗa can ba, na shigo arewa ya za a yi in faɗa? Allah ya kiyaye. Ba wannan magana. Ni faɗa ba aiki na ba ne in dai a harkar dambe ne. Wai mu yi dambe in mai da abin faɗa, a'a. Sai dai in taɓa ni kai. Amma ni ba abin da
Ai mutane sun ce ba su taɓa ganin kana faɗa ba.
Ban ma faɗa ai. Ba zan ma yi ba. Ina sarkin dambe kuma in dawo ina faɗa da 'yan dambe, Allah ya kiyaye.
Yanzu kana tunanin za ka ƙara cin sarautar dambe ko kuma dai ka bawa yara?
Sarautar dambe, sarki na ɗaya, sarki na biyu, an gaishe ka Garkuwan Cindo. Amma abin gankanon ga ya ɓaci, garkuwa bai yi sata ba, bai yi maita ba, bai biɗi matar kowa ba.
Garkuwa.
Jiya ya kwana sil cikin tutu. Allah don Allah, Allah, Allah ya san ma Garkuwan Cindo. Sarki ko yanzu an ka aza sarautar dambe sai na shiga. Kuma ni har gobe ina gaya ma ni damben sarauta ba wanda ya cire ni a damben sarauta. Ni ba wanda ya cire ni damben sarauta. Ni har gobe ni sarki ne. Kai ne kai da kake dan Jamus kake cewa
Nake ce maka tsohon sarki. Ai an ga Alƙanin Bello shi ne buge buge dogo mai takwasa ya zama sarki.
To tsohon aikin banza. Shi Alƙanin Bello lokacin da nake damben sarauta shi ya isa ya kai final.
Ai baka shiga wancan damben
Ai bai ma isa ba don wallahi ya buge shi zai.
Sarki.
In dai ina ciki.
Garkuwan Cindo.
Eh.
Alƙanin Bello ƙarfa ne. Ebola ƙarfa ne. Wani sirri kake amfani da su kai amfani da shi a lokacin da suke tashe, lokacin da kai ma kake lokaci kai har ka haye musu haka? An ga ka buge Alƙanin Bello da safe, ka buge Ebola da yamma.
Allah sarkin ba wannan daga Allah ne. Ina yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya. Ina mishi godiya saboda gaskiya ni tun tasowa na ban taɓa jin wani jarumi a ɓangare ɗaya ya taɓa cin wannan, ya taɓa cin ɗaya a Jamus ɗaya a kudu, jarumai biyu a lokaci ɗaya a rana ɗaya. Ni tun tasowa na gaskiya wayo na ban taɓa jin wani jarumi ya taɓa irin wannan abu. Shi yasa har gobe in na tuno da abin ina ɗan jin daɗi a rayuwana. Saboda a harkar damben da muke yi ai kuga Ebola kuga Ali Ƙanin Bello ya san mazaje ne wanda za a gani mutum ana tunanin mutum yana tsoron tunkaransu. To amma ni rana ɗaya Allah ba ni sa'ansu. Na buge wannan da safe, na buge wannan da maraice.
Sarki, kana da ƙani Manu wanda ake kira Manu Shagon Garkuwan Cindo.
Manu ba shagona ba ne, ka bar cewa shagona. Kuma na ji masu cewa Manu shagona ne su bar cewa shagona.
Ai makaɗa ne masu ke ce maka shago.
To su ban ma wannan Manu garkuwa.
To menene naka shi?
Manu ƙanina ne, uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya. Bai kamata kuma ana kiran shi da shagona ba. Manu ba shagona ba ne. Mawaƙa ku yi haƙuri ku bar cewa shagona.
Manu ƙaninka ne.
Manu ƙanina ne.
To shi shagon waye? Manu ɗin.
Manu ba shagon kowa ba ne.
Shi shagon kansa ne?
Shi Shi ni ne mai gidan shi.
Ba shi da mai gida shi? To shagon ka ɗin ne kenan tunda kai ne mai gidansa.
Ko ɗaya. Manu Manu garkuwa.
Ai duk mai gida ai shago abin da ake nufi da shagon wani ai mai gidansa kenan.
To Manun garkuwa. Manu ba shago ba ne. Manun garkuwa kawai.
Manun garkuwa a dinga ce masa.
To ya za a Manu ya zan shago?
To yanzu Manu Ɗan uwanka.
Yana da yaya Ba yiwuwar shi ke bi min ba.
Manin Garkuwa. Amma shi wancan yayin yana dambe?
A'a, yana gida.
To, shi Manu shi yake dambe. Yanzu Manu Garkuwan Cindo. Idan yanzu ka bar dambe yau, ka ce ka aje dambe, ka yi ritaya. Wa za ka tattara sirrinka na dambe ka bawa?
Manu kayan Allah ya kawo mishi lokacin bari. Tayu ma zai riga ni bari, tayu in riga shi bari.
Har yanzu kai baka aje lokaci ba kenan.
Komi nuhin Allah ne. Tayu ya riga ni bari, tayu in riga shi bari. Ga mu nan dai Allah ya shirya mu.
Garkuwa. Wasu suna cewa Garkuwa ya taɓa yin aure. Wasu kuma suna cewa Garkuwa bai taɓa yin aure ba.
Na taɓa yin aure.
Duniya so ta ji waye.
Na taɓa yin aure.
Na'am.
Kuma ma na haihu ɗa namiji, ɗa guda.
Me sunansa?
Allah an sha mishi. Eh?
Me sunansa?
Salmanu.
Salmanu yanzu yana dare ko ba shi dare?
Ya Allah ya riga ya an sha mishi.
To yanzu Garkuwa nan gaba yana da burin ƙara kawo wata amaryar ko kuma dai Ga masu
Zan a'a. In Allah Insha Allah.
me za a ce? Yauwa.
Ka san komai nuhin Allah Da yadda Allah.
For sale ne kenan. In ta wacce take kasuwa. Wai wacce take kasuwa ga Garkuwa shi ma yana jira ko?
A'a.
Eh.
Wanne irin jira? Ai ni kana ji komi lokaci ne bai zo ba. Yanzu ina da burin in dai na samu zuciya na ina da niyyar in yi aure. Ƙofa buɗe take. Allah kawai dai lokaci ne bai yi ba.
Yanzu in za ka yi aure, in za ka yi aure, za ka koma gida ne ka nemi ta gida ko kuma za ka nemi a nan cikin gari?
Allah ya yarda. Ta gida da yardan Allah. Kowane gari ana buƙatar, in ina buƙata kuma in na ga mace da ta kwanta min, in dai mace ce wadda zan iya zama da ita a zaman aure, da yardan Allah zan samu in Allah ya yarda.
Garkuwa, lokaci na hararan mu.
Allah ya To shi ke.
A dambe zan so ka a taƙaice cikin minti 1 zan so ka gaya duniya irin alkhairai da ka samu a dambe.
Alheri. Na samu alkhairi da sosai. Na samu alkhairi da yawa a harkar wasannin da kyaututtuka kake magana ko?
Da kyaututtuka da duk abin da na alheri da wanda ka samu a dambe a cikin minti 1.
To na samu gaskiya kuma ina musu godiya. Ina masoya na kowa da godiya, ina musu godiya. Kaga Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
Shugaban Gurmaɗa.
Mai gida ga sarkin dambe. Allah ya biya shi. Allah ya ƙara zumunci. Na gode sosai Alhaji Yahaya. Saboda a lokacin gaskiya Alhaji Yahaya ya taimake ni sosai ba ƙarya. Allah. Kuma kaga akwai wani bawan Allah yana nan don babban mutum ne shi, bai damu da ma shigowa gidan dambe ba. Alhaji Sani Umar ɗan birnin Kebbi ne. Alhaji Sani Umar. Don na ce ma ba wai dole sai mutum ya san sunan shi ba, don babban mutum ne shi, ba wai shiga gidan nan mai yake ba shi yasa in na wasu waɗanda sun ka san shi sun ji magana za su iya cewa ga wanda ake magana. Shi ma wannan mutumin gaskiya ba laifi.
Ya taimake ka.
Ya taimake ni sosai.
Garkuwa, Kafin yadda na gaya maka lokaci na hararan mu.
Kuma Allah ya biya shi.
A harkar dambe, menene taɓa ɓata maka rai?
A harkar dambe?
Eh, ya taɓa ɓata maka rai wanda in ka tana shi na ɓata ma, ba wai kisa ba, duka a harkar dambe, ba wai ko an buge ka kawai ka ji ai ma shi ko ai ba wani naka ko kuma ai wa wani wanda ya ɓata ma rai.
To ɓata rai. To ɓata rai ai ita duniya ai bai kasancewa ka ce kullum sai ka ji daɗi. Eh, to Allah dai ya samu gama lafiya.
Menene aka maka wanda ya taɓa ɓata maka rai?
Babu. Ka dai ban magana kawai, Allah dai ya samu dace.
Ba abin da aka maka wanda ya taɓa ɓata maka rai?
Babu.
Garkuwa, abu na ƙarshe. Na san Sarki Garkuwan Cindo kamar yadda ya ce yana burin in an ƙara saka damben sarauta zai ci. A cikin minti 1 shi ma, cikin minti 1, wani saƙo za ka miƙa wa matasan nan na dambe tsakanin kudu da jamawa?
Kowa ya shirya. Kowa ya shirya.
Garkuwan zai dawo?
Kowa ya warar da irin shi. Sarki ina nan kan bakata da yardan Allah kayan lokaci ya zo Da yardan Allah, duk wanda an kaɗa ni wasa da shi, to wasa ne, warwaci za mu yi. Sai dai ina yawa wannan yaran masu tasowa a hali yanzu, in dai suna son su ƙara birge 'yan kallo, mutum yana tashi ya cire tsoro, ya cire wani wayon dambe ko wani wannan ba ma wayo ba ne, wannan jahilci ne. Kana tashi wai ka taka dambe kuma ka ringa gudu. Ni dai korafin da zai musu kenan, su tsaya Su tsaya tsayin daka, su yan tashi ne, su tsaya tsayin daka.
Ka tsaya a tsaye da ƙafa.
In mutum ya kama su, su tsaya su yi dambe da shi, sai dai mutum ya guje su, ba wai su su rinka gudun mutum ba.
Garkuwa, a harkar dambe kai gurmaɗa ne.
Yes.
To ba a gurmaɗa ba. Tsakanin kudu da Jamus, da Allah wane ne wanda baka so kaga an buge shi saboda soyayya da kake masa?
A'a, ya za ka ce ban son a buge ni? Wallahi ko ina son mutum, ina son a buge shi, saboda to me unwanin cewa kowa ya faɗi?
A'a, ba wai kai ka buge mutum ba, wanda a harkar dan baka so kaga ya faɗi.
Ko ma waye ya faɗi, na faɗi balle ma wani.
Kai kowa kana so ya faɗi.
A kowa ya faɗi.
Ba wanda kake so a ɓangaren kudu da arewa.
Ni na ce ma kowa ya faɗi. Na ɓangaren mu sun ka faɗi, ni da kaina na faɗi balle ma wani. Ka zo ne kan.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da sarkin dambe Garkuwan Cindo, Garkuwa Rodi, Garkuwa Ƙarfe a wannan shiri namu. Masu kallo, idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara lalubo sarki Garkuwan Cindo a wannan shiri domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. Masu kallo, idan kuna da wata tambaya da kuke so ku yi wa sarki Garkuwan Cindo, za ku lalube mu a comment section ɗinmu domin ku aiko mana tambayoyin mu rubuta, mu ƙara lalubo Garkuwan Cindo a wannan zaure domin ya amsa muku tambayoyinku, da wanda Garkuwan Cindo ya buge, da wanda yake ta buge Garkuwan Cindo, da kuma wanda ya buge Garkuwan Cindo. Idan kuna da wasu tambayoyi, ku aiko mana a comment section ɗinmu domin shi sarki ya amsa muku wannan tambayoyi. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.